Wannan al'amari da kwamishinan shari'a ya fito yake bayani a kai bayan wannan bayani nika da suke gabata da wanda mu kanmu muka yi, abu ne mai ban mamaki. Me ka magana cewa gwamnati ta san tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa da ya ba da rabe-raben ɓangaren zartarwa da ɓangaren dokoki da ɓangaren shari'a? Magana ce ake cewa mai magana da yawun bakin hukumar kotunan shari'ar musulunci na jihar Kano ya ce lauyoyi ne daga ɓangaren gwamnati suka zo suka nemi aron wadda ake tuhuma domin wasu sabon bayanai da suka gabata akan wani laifi da ake zargin ta aikata. Hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ce an kawo musu takarda cewa ana da buƙatar a ba da belin wadda ake tuhuma. To me kawo maganar a ce wai gwamnati ta san tanadin doka da ya rarrabe ɓangaren zartarwa, ɓangaren dokoki da ɓangaren shari'a? Su lauyoyin gwamnati a ɓangaren shari'a suke ko a ɓangaren gwamnati? Ita Hisba da ta gurfanar da ita a gaban kotu ake tuhumarta da laifuffukan wannan da ake tuhumarta da su, a ɓangaren shari'a take ko a ɓangaren zartarwa ko a ɓangaren dokoki? A ɓangaren gwamnati take. Wancan ɓangaren da ya gabatar da magana cewa an ba da aranta, a ɓangaren zartarwa yake ko a ɓangaren dokoki ko a ɓangaren shari'a? A ɓangaren shari'a yake. Saboda haka tunda an samu wannan lauje a cikin naɗi, akwai inda aka haihu a ragaya. Haƙƙi ne na gwamnati ta bincika ta ga yadda aka yi aka haihu a ragaya, saboda ni ban taɓa ji ba an ce wai ana ba da aron mutumin da ake tuhuma saboda akwai sababbin laifuffuka da ake tuhumarsa da su sai a wannan karan. Ita wannan gwamnatin idan za ta zo da sabon salo ne a sabon ƙa'ida a jadawalin gudanar da shari'a a jihar Kano, to wannan shine bayanin da za a zo ma da al'umma da shi. Amma wannan bayani akwai ɗaure kai, a ce za a mai da mutane kamar ba su san abin da suke ba. Wannan bayani ne da za a gudanar da bincike daga ɓangaren gwamnati a ji su wannan lauyoyin kwamishinan shari'a na jihar Kano ne ya umarce su da su je su karɓo aron nata, kamar yadda shi mai magana da yawun kotunan musulunci na jihar Kano ya faɗa, ko kuma belin nata aka bayar kamar yadda hukumar kula da gidajen gyaran hali ta reshen jihar Kano ta faɗa. To idan belinta aka bayar, ai kotu ta ce sai gobe ne Talata za ta zauna ta saurari buƙatar belin. Ita kuma hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ce tun ran Alhamis aka kawo takardar ba da belinta. Shi kuma mai magana da yawunsu ya ce aranta aka ba. To a ina aka zauna aka zartar da hukuncin? Waye ya gabatar da buƙatar a ba da aron nata? A ina kuma doka ta samar da tanadin ba da aron wanda ake tuhuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada a raba mutane hankali, a tsaya a tsaye, kada a ba mu raƙumi tsoro.